Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da jihohin Arewa maso Yamma ya ce muddin manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan suka biye wa son zuciya suka ƙyale APC ta koma mulki a 2027, to kuwa sun tabka babban kuskuren da lokacin gyara shi a wuce. A nan jihar Jigawa kuwa babu wani zance fiye da masu murnar sunayen da suka kyalla ido suka gani a matsayin masu yi musu takara cikin jam'iyyar APC, da kuma ɓangaren masu kushewa haɗe da koken neman canji, kamar da za ku ji a ɗanɗano jiran.
Jam'iyya ta zo ta bada 100,000, a zo gindin akwati a bada 20,000, 15,000. Wannan shine soyayyar jam'iyyar ko kuma son kuɗi ne?
Mu ci shinkafa da tsakuwa nan gaba ko ba a bada dama ba? Idan ba bada dama ba, to a canza mana dan takarar mu.
Ba maganar hamayya ba ce, jam'iyya ta ce PDP. Saboda haka akwai lokacin zaɓe yana nan yana zuwa.
Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shoja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da jihohin Arewa maso Yamma, Salihu Muhammad Lukman, ya ce muddin jam'iyyun hamayyar ƙasar nan ba su haɗa kansu wajen kayar da jam'iyyar APC mai mulki a 2027 ba, to kuwa za ta ƙarasa durƙusar da ƙasar ne gaba ɗaya. A cewar Lukman, akwai buƙatar manyan jam'iyyun hamayyar su gaggauta ɗinke barakar cikin gida kafin zaɓen na 2027 a matsayin dama mafi girma da ta rage wajen ceto Najeriya daga babban ramin da ta hari faɗawa. Tsohon shugaban da ya bayyana haka ne ta cikin wani rubutaccen jawabi da ya fitar, har ma ya ambato fitattun mutane irin su tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, da kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a inuwar jam'iyyar LP, Peter Obi, sai kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP, da su haɗu a ƙarƙashin inuwa guda maimakon komawa gefe da kowane ɗayansu ya yi, ta hanyar jan zugar da ba za ta yi masa amfani ba, balle kuma al'ummar ƙasar gaba ɗaya. Kazalika ya ce muddin aka kai ƙarshen wannan shekara ta 2024 ba tare da samun matsaya da za ta haɗe waɗancan jagorori ba, to kuwa ta tabbata buƙatar kansu ce a gabansu, ba wai halin da ƙasa da al'umma suka shiga ba. Kamar yadda kowa ke sani, babu wasu matsaloli da suka fi damun al'ummar ƙasar nan fiye da maganar tsadar rayuwa, sai kuma ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar matsalolin tsaro da ke haɗiɗe rayukan mutane babu dare ba rana, baya ga barazanar daƙile hada-hadar duk wani sha'anin tattalin arziki da kuma harkokin da al'umma suke na yau da kullum. To wannan kenan. Munanan jihar Jigawa, la'akari da yanayin da siyasar jihar ta shiga tun bayan ambata sunayen waɗanda za su yi wa jam'iyyar APC takarar shugabancin ƙananan hukumomi da kansilolin jihar a ranar 5 ga watan 10 na wannan shekara ta 2024. Baya ga rukunin mutane masu yaban da suka taru a wannan shiri, akwai waɗanda suka fito da nasu ƙorafi, musamman kan zargin waɗansu jagorori da ƙoƙarin yi wa jam'iyyar APC kafar ungulu, kamar yadda Nazifi Baba Wurno ke ƙorafi kan mazaɓarsa da cewar wani jagora a yankinsa na yi wa sha'anin siyasar yankin ƙanshin mutuwa.
Gaya wa al'ummar jihar Jigawa, mazaɓar na ce ta fidda ƙuri'a 13,000 da wani abu 2015, saboda musgunawa, saboda rashin sukuni ga ɗan jam'iyya da ya zo ya jam'iyya, saboda babu abin da za a bari ya samu, ba abin da za a bari ya zo gunsa, aka shaƙe wuyan mutane. Jam'iyyar APC 2019 aka zo aka samu ƙuri'a 7,000. Saboda haka da wuya te wuya ga ɗan jam'iyyar APC wanda ya aunar da geransa, ya aunar da dawarsa, ya aunar da duk abin da ya kamata dan baiwa jam'iyyar APC gudunmuwa. 2023 jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 2,732 a mazaɓar Wurno. To wannan ba fa san jam'iyyar APC ne ba a yi a mazaɓar Wurno ba. Wannan musgunawa ta jagora wanda yake kallon shine jagora, jagoran nan, wallahi tallahi mai girma gwamna sai ya kai jam'iyyar nan An neme ta an rasa a mazaɓar Wurno. Kuma muna kira ga mai girma gwamna, wannan abun wallahi ba zai haifar ɗa mai ido ba. Kuma mai girma gwamna, wannan subsidizing ne na tafiyar wannan gwamnatin, tunda irin gagaɗan da aka mata dan a faɗa a jam'iyyar APC, Allah ya kunyata wanda suke kallon za su kada ita kuma suna cikinta. Mutumin da jam'iyya ta zo ta ba da kuɗin wanke hannu na mai zaɓe, a jam'iyya ta zo ta ba da 100,000, a zo gindin akwati a ba da 20,000, 15,000, wannan shine soyayyar jam'iyyar ko kuma son kuɗi ne?
Nazifi Baba Wurno daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu sai kuma ƙaramar hukumar Dutse, inda wasu daga cikin matasan mazaɓar Kuɗai ke ƙorafi kan ɗan takarar kansilan da aka tsayar musu, baya ga rashin lura da mazaɓar da naɗe-naɗen da gwamnatin jihar ta yi a ƙaramar hukumar Dutse. A yayin wani taro da wasu daga cikin matasan jam'iyyar mazaɓar suka gabatar don miƙa buƙatar hakan ga jam'iyya, mun jiyo Musa Ismail Kandi na bayyana wasu matakai da suka fara ɗauka zuwa yanzu.
Mun tura wakilanmu na jam'iyya na mazaɓa, sun je ofis na local government, sun je na jiha akan canza mana ɗan takarar da aka tsayar mana wanda bai mana ba. Amma mun ji shiru har wajen kwana 3 ko 2 da suka wuce ba a canza ba. To abin da ya faru yanzu dai shine wannan mazaɓar da kuke ji ita ce wacce ta fara kawowa kujerar kamsala a Najeriya gaba ɗaya. Duk wani mai babbar riga da yake tunanin cewar mazaɓar kuɗi tasa ce, ba tasa bace. Kuma mu muka san yanda muke cin zaɓen mu, ba wani ne yake cewa mu cin zaɓe ba. Sannan abin da muke so shine wannan ɗan takara da aka ba mu muna buƙatar a canza mana shi a cikin gaggawa. Idan ba haka ba kuma jam'iyya muna tambaya da mai girma gwamna, an ba da dama a ci shinkafa da wake ne a APC, mu mu ci shinkafa da tsakuwa nan gaba ko ba a ba da dama ba? Idan ba ba da dama ba, to a canza mana ɗan takarar mu. Akan cewar ba ma buƙatar wannan ɗan takarar, a canza mana shi. Matasan nan, za ku zaɓe shi idan an tabbatar da shi ko ba za ku zaɓe shi ba?
Adamu Kafinta dai shine mataimakin shugaban mazaɓar na jam'iyyar APC, yana daga cikin rukunin shugabannin da suka halarci wancan zama, har ma ya bayyana cewa sun miƙa wancan koke da kuma alkawarin da shugabanci ya ɗauka musu.
Duk matakin da za mu bi dai mu mun bi, mun je local government, an tura mu jiha, mun je gun ciyama na kwamiti. Saboda haka an tabbatar mai cewar in Allah ya so ya yarda, ina kwantar muku da hankalinku matasa, in Allah ya so ya yarda ku kwantar da hankalinku, za ku yi zaɓen ku lami lafiya. In Allah ya so ya yarda, wannan dan takara za a canza muku shi, domin an tabbatar mana za a canza muku dan takara. Saboda haka ina rarrashin ku, ina kwantar muku da hankali, domin mu mazabar ku ne. In Allah ya so ya yarda, muna ƙara roƙo ma elders na mazaɓa da shugabanci na akwatuna da kome. Akwai saƙon da suka bani, suka ce idan na zo, dan Allah dan annabi, tun da ana wannan taron, in miƙa wannan koken wanda ba sai sun hau motoci. Koken yi ne, an yi SA, an yi supervisor, an yi me, an yi abubuwa da dama. Ana da SA 30 da wani abu a Dutse Local Government, amma fa mazaɓar Kuɗe babu ko da guda ɗaya, ko da na gidan wanka ba su da shi, ba su da wani wakili guda ɗaya a wannan kunshin gwamnati. Abinda Allah ya sa suka samu vice, kuma vice ɗin ma ga ana tangal tangal da shi. Dan Allah dan annabi, sun ce a roƙi mai mu roƙi mai girma gwamna ya taimaka mana, ko da vice ɗin ne, tunda Allah ya sa an yi siyama a wani ɓarin, ya taimaka mana wannan vice ɗin ya kawo mana shi mazaɓar Kuɗai ko ma sami inda.
Adamu Kafinta, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Kuɗe kenan. To sai dai yayin da masu wannan korafi da ma wasunsu ke magana daga ɓangaren gwamnatin jihar kuwa, mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa, Honorable Garba Lawal Bullet, ya yi wa duniya tilawar cewa babu wani ɗan takara da aka fitar ba tare da an kwarkwara an tabbatar da nagartarsa ba, bisa muradin gwamna Malam Umar Namadi na son ciyar da jihar nan gaba.
Wata 2 da ya wuce kowa ya kagu, yaushe za a yi zaɓe, yaushe za a yi kaza, yaushe za a yi kaza. To Allah cikin ikonsa, Allah ya kawo rana, kuma mutane sun san abin da ake ciki daka da waje. Shi shugaban tafiyar, jagoran tafiyar, mai girma gwamna Malam Umar Namadi, addu'a ya ta yi kullum muka je wajensa, banda addu'a ba abin da yake. Ubangiji Allah, Allah ka ɗora shi akan daidai, ya zaƙulo waɗanda za su zo su yi aiki a lokacin government ba tare da fitina ba, ba tare da tsangwama ba, kuma wanda za su kasance lalle suna tare da jama'an nan 100%. Ita local government, aka ce local, to abu ne wanda ba a ɓoyo a cikin harkarta. Yau in taro ne ya shiga a local government, saboda mu ma mun yi mun gani, dole ne za a sani. To amma abin da ake buƙata, ka kawo mutumin da mutane suke so, ka kawo mutumin da zai riƙe maka amana. Saboda me? Saboda tsari ne Ajanda ta 12 ta Malam Umar, abin da yake magana kenan, ɗaya bayan ɗaya muke bi. Saboda haka wa'annan baƙo fuska da kace an gani, to ba baƙuwa ba ne, daman muna a mu'amala da su. Rabo ne ko muka yi addu'a Allah ka zaƙulo mana wanda ya dace a cikin wannan tafiya. Shi yasa ka ga 27 local government ɗin nan kowanne da an ɗaga shi, sai da aka ɗaga shi aka girgije a wajen security ne, a wajen mu 'yan siyasa, a wajen waye, sannan malam ya ɗauke shi domin ya riƙe masa amana. Mutanenmu ne 'yan siyasa, muna tare da su 100%.
Honorable Garba Lawal Bullet, mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa kenan. Kwada shi ma matashi Injiniya Yusuf Kodai ya zo nan fili ne ɗauke da saƙon godiya ga jagoran gwamnatin jihar nan kan maganar 'yan takarar da ya ce an fito musu da su.
Mai girma gwamna, an yi ƙoƙari wajen jajircewa a fito da mutane zakwakure a mataki na local government. Haka a mazaɓu ma an yi ƙoƙari, stakeholder sun yi ƙoƙarin ganin cewar an zaɓo wasu mutane jajirtattu wanda za su iya kula da al'amuran mutane a mazaɓu. Da haka muna godiya ga mai girma gwamna a irin wannan abin da aka yi muna, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Kamar ku a wajen ku abubuwa da yanzu ba wani korafi kenan?
A ba wani korafi, musamman in ka ɗauka daga mazaɓata, in ka ɗau Abdulwahab Nasir Kudai, mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda yake ɗan gwagwarmaya, wanda zai zaƙulo mana abu ba ma a local government ba, a jiha. Mun san wannan yaron ba wai mutum ne wanda za a bashi kujera ya koma gida ya kwanta sai abin da aka ce masa ba, domin zai mana iya bakin ƙoƙarin sa yayi mana. Don haka muna godiya ga mai girma gwamna, muna godiya ga kwamati da suka fitar da wannan 'yan takarkari na kamsaloli. Alhamdulillah, mun gode musu, mun gode musu, kuma muna fatan Allah ya ba mu ikon cin zaɓen mu cikin sauƙi.
Daga karamar hukumar Birnin Kudu ma dai godiya muka jiyo Ali Usama na yi wa gwamnan game da ɗan takarar da ya ce ya fitar musu a karamar hukumar Birnin Kudu ƙarƙashin jam'iyyar APC, duk da cewa shi ba wai ra'ayin jam'iyyar yake ba, amma dai nagartar wancan ɗan takara ta kai inda ya kamata ta kai.
Kuma na bada dan Modi ya kasa zaune ya kasa tsaye wajen tallafawa ainihin talakansa a jihar Jigawa. Wannan bawan Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, dan mun ga gayyar mutanen da aka daga federal gamman dan taimaka yan Jigawa. Bayan nan kuma wajibi mu daɗa yaba maka wajen tsaye da ingantattun mutane a cikin jam'iyyar ta ku ta APC. Ni dai musamman karamar kowar Birnin Kudu. Karamar kowar Birnin Kudu fa doka da oda ne kawai zai sa ba za mu ɗauki wannan ɗan takara da ka tsayar mu je mu ajiye a sakatariya ba. Saboda kaso 75% na ƙuri'ar Birnin Kudu na Muhammad Uba ne. Sannan kuma kaso 25 da ya ragu, 15 ma sun ce Muhammad Uba za su biwa. To kaga wannan ba ƙaramin haɗa kan mutanen Birnin Kudu kai ba. Mai girma gwamna, na ga manya-manyan 'yan jam'iyyar APC ku a karamar kowar Birnin Kudu. Na zaci za a samu rarrabuwar kayi don mu ɗan kutso mu samu mu ci. To na ka dunkule su guri ɗaya. To amma mai girma gwamna, ya kamata da ka dunkule wayannan mutane guri ɗaya, ka sa sa a ɗaki ka rufe ƙofar, sai kuma daga Siraja Kantoga a tsaye a ƙofa. To ina ga mai girma gwamna, za mu kwankwasa ƙofar a buɗe wa Siraja Kantoga saboda matuƙar amfaninsa. Domin Siraja Kantoga, mu yan Birnin Kudu mu ne muka san irin taimakon da yawa mutane. Kuma da sannu za mu zo mu buɗe irin abubuwan da Siraja Kantoga ya karamar kowar Birnin Kudu. Mai girma gwamna, Siraja Kantoga ba abin yasarwa bane, don kwa zai maka amfani a zaɓe na gaba.
Haka abin yake ga ƙungiyar nan ta Gayya Ambassadors a ƙaramar hukumar Gwaram, wadda take mika godiyarta ga gwamna Malam Umar Namadi dangane da ɗan takarar da ya basu da ba shi da gefe. Don haka ne ma sakataren ƙungiyar, Sanata Bala Muhammad Sara, ke cewa sun ji daɗin wannan zaɓi da gwamna ya musu.
Lalle wannan ba ƙaramin tagomashi muka samu da kuma hange na samun wannan ɗan takara daga ita jam'iyya da kuma wannan shugabanci na Malam Umar A Namadi a bisa zaɓin wannan zakakurin ɗan takara da muka samu ba. Muna gode wa Allah, muna ƙara gode masa a bisa la'akari da nagartar ɗan takara wanda yake a matsayin profesa, wanda yake gogegge mai ilimi. Wannan kuma alhamdulillah za mu ƙara cewa wannan an ijiye ƙwarya a gurbinta, saboda an yi balansin, mutum ne ba shi da gefe, kowanne ɓangare na siyasar ƙaramar hukumar Gwaram an bi kuma ana tare da shi. Insha Allahu al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram a shirye take wajen mara masa da dafa masa domin a kai ga nasarar samun lashe zaɓe mai zuwa insha Allahu. Saboda haka muna ƙara miƙa godiya da mai girma gwamna a bisa wannan al'amari da ya hangi ƙaramar hukumar Gwaram, duba da yadda ta tambatsa, take da faɗi, take da al'umma da gogaggu, wanda yake nuna duniya cewa babu ƙaramar hukuma ƙwaya ɗaya tilo da ta sami profesa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma sai mu. Wannan lalle abin mu ƙara yi wa Allah godiya ne. Lalle an ba mu mutumin da zai tafi kada ƙaramar hukumar Gwaram. Yanzu an ɗinke, kowa da kowa yana tare da wannan ɗan takara, 'yan siyasa, matasa, 'yan boko, maza da mata.
Sanata Bala Muhammad Sara, sakataren ƙungiyar Gayya Ambassadors a ƙaramar hukumar Gwaram kenan.
Har yanzu dai muna layin yaban, amma na wasu jagorori, kamar da Abaziri mai rubutun namba ke cewa sakataren gwamnatin jihar Jigawa, Honorable Bala Ibrahim Mamsa, ya gama haɗa kan al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu baki ɗaya.
Bisa da irin ayyukan da yake yi na alkhairi a jihar Jigawa, ba don komai ba, mu mun sani yana ayyuka na alkhairi ba dare ba rana. Ba mutumin nan baya iya bacci saboda talakawan jihar Jigawa da kuma shawarwarin irin sakataren gwamnati Malam Bala Ibrahim Mansa. To ba don komai na zo godiya ba, shine a al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu muka zo mu godiya da wannan ɗan takara da aka fitar mana na ciyama a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Daman wannan ciyaman ya cancanta a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Ka ce ta yi muku kere ba ƙorafi.
A sosai mako, saboda me? Saboda daman ai Malam Bala Ibrahim Mansa, sakataren gwamnati, ya haɗa kan 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Birnin Kudu ba gida gida, ba don mu komai ba. Saboda abin sa na gaya maka haka shine har gidan mai gida na Sanata Sani Muhammad na Kudu, irin gidan su Faruku Adamu, irin su Ali Sa'adu, irin su Nasidi Ali, irin su Khalid Ibrahim, irin su ga su nan dai duk manyan nan da jam'iyyar APC. Mai girma sakataren gwamnati ya haɗa kan waɗannan gidaje, yanzu ba magana gida gida a ƙaramar hukumar.
Amma ko hamayyar da aka ringa masa a kwana-kwanan nan ta sa aka samu waɗannan sauye-sauye?
A'a, wannan ai daman tun kafin wannan lokacin mai girma sakataren gwamnati daman na sha zuwa wannan gida na faɗa in ce ya haɗa kan gida gida a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ba wannan gida gida.
Abazari mai rubutun nan ba Birnin Kudu kenan. Haka abin yake ga Yushau Lida na Kwangwara, yaba wa gwamna Malam Umar Namadi yake yi da kuma sakataren gwamnatin jihar Malam Bala Ibrahim Mamsa bisa wasu dalilai da ya ce suna da tabbas a kai.
Kudurorin nan nasa guda 12 da yake faɗa, ba wanda ya sauka a kai har yanzu. Komai yayi zaka ga ya dace.
Wasu sun ce fa ba su ga a ƙasa ba.
Eh, wasu kace ko to ai ba ai wa ɗan adam. Saboda haka in ka ɗauko a Umar Namadi, a gwamnonin da aka yi a Jigawa, yana daga cikin gwamnonin da za a ce Alasan barka. Sannan idan ka ɗauko Malam Ibrahim Mamsa, yana daga cikin SSG SSG da aka yi a Jigawa waɗanda za a ce Alasan barka.
Duk da ƙorafi da sukar da yake sha.
To ƙorafi da suka da yake sha, idan ka ɗauka shi dai Bala Ibrahim Mamsa a matsayinsa na shugaban shugabannin maja kuma ubangidan iyayen ɗaki a siyasar Jigawa, shine ubangidan iyayen ɗaki.
Ce kamar kurman baki kake aika kana ƙara raba kan.
A'a, ni ba kurman baki bane, bakin nan kowa ya san shi a matsayina na bakinka da kunu, amma masanin Birnin Kudu. Muna nan a Birnin Kudu, dama Birnin Kudu jin mutanensa kashi uku ne. Akwai mu baki da kunu da muka fi yawa, akwai 'yan baki da shayi waɗanda Allah ya sa hannunsu ya cuɗi bayansu. Wannan ba wanda ba shi a Birnin Kudu. Saboda haka ni ina daga cikin 'yan baki da kunu wannan, kuma mu muka fi yawa, mu muke da ƙuri'a.
Sai dai a wajen ka waɗannan jagorori dai suna kai bantansu, musamman ta fuska sauke nauyi.
Ba wanda bai kai kunyatar ba, ba wanda bai kai bantansa ba. Saboda haka abin da nake so na gaya ma, idan ka ji mutum yana hasada, hasada ce ta wanda kuma an riga an masa fintiƙau.
Yushau Lida Kwangwara daga jam'iyyar APC kenan. Kwada shi ma kuma Mansur Muhammad Gadad na jam'iyyar APC, zuwan sa wannan fili na da alaƙa ne da naɗin wasu mutane da gwamna Malam Umar Namadi ya yi, baya ga sauran batutuwa daban-daban.
Nake ce ma akwai ɗaya a cikinsu wanda duk inda ka gan shi, ina zaka je aikin alkhairi, me kake aikin alkhairi, tun bai san cewar zaka bashi SA akan education ba yake wannan faɗi tashin. Wannan bawan Allah shine gwamnan matasa wanda aka fi sani da suna Alhaji Bashir Ibrahim Mango daga karamar hukumar Birnin Kudu. Alhaji Bashir Ibrahim Mango mutum ne nagari na mutane wanda tun kafin a bashi wannan mukamin mutane suke cincirun dama can a haka yake, dan manyan mutane ne, dan babban gida ne.
Yanzu dai ɗorawa zai akan abubuwan da yake kenan.
Ya ma ɗora akan abin da ya tsaya, duk da ban zo gurin ba, ɗan jarida ka kawo ni. A wannan satin tun da aka fara wannan jarabawar ta je an yi ta kwana 3. Iya yau ne Alhaji Bashir Ibrahim Mango bai kawo wa 'yan karamar hukumar Birnin Kudu abinci ba, da ruwa da lemo. Duk jihar Jigawa babu wani SA ko wani ciyaman ko wani ɗan majalisa ko wani rep ko wani sanata da ya san da cewar akwai 'yan karamar hukuma ta da suka wahalta mana a guri kaza, yau za su wuni cikin preja suna faman zana jarabawa, bara in je in duba ko da masu matsaloli a cikin.
Amma ba ganin siyasa ce ta sa?
Alhaji Bashir Ibrahim ko da siyasa ce wa 'yan karamar hukumar Birnin Kudu wannan abin ya yi matuƙar ƙoƙari. Zan ƙara amfani da wannan dama domin in yaba wa mai girma gwamnan jihar Jigawa a wannan kawunsuloli da aka bayar, ya ba wa mutanenmu na amana irin su Abdulwahab Nasiru Kude da irin su Suleiman da ke unguwar Zai, irin su Suleiman da ke unguwar Fanisau, tare da guntayen abokan aikin.
Kwamarar Mansur Muhammad Gadadin daga jam'iyyar APC kenan. Daga jam'iyyar hamayya ta PDP a ƙaramar hukumar Kiyawa kuwa, ƙorafi muka jiyo matashi Salisu na PU yana yi kan barin yankin na Dangole a baya cikin kowane irin harkar mulki ko kuma dai kulawar da ya kamata a ce ana bayarwa.
Duk wani ɗan siyasa da yake ƙaramar hukumar Kiyawa ya san Dangoli Yamma. To amma abubuwan da yake faruwa yanzu haka, mu ba ta mu ake ba.
Kamar ya ba ta ku ake ba?
Duk wani ɗan siyasa da ka sani, da magoya bayansa, da mai neman mulki, da wanda yake kan mulki, baya mantuwa, sai dai ya rabu da magoya bayansa.
Waya wace jam'iyyar ma kake magana?
Ni a PDP nake, amma kuma yanzu tun da ba a yi mana ba, ai dole fito in faɗi gaskiya.
Ka ce dai kawai hamayya ka zo yi.
Ba maganar hamayya ba ce, jam'iyya ta ce PDP. Saboda haka akwai lokacin zaɓe yana nan yana zuwa. Gahi mun taho na zaɓen kamsiloli da ciyamomi kafin lokacin 2027. In Allah ya kai mu lokacin ne za mu nuna, za mu fidda farin kare a tumaki.
Na fahimta kai a jam'iyyar taka ta PDP ma baka tsira ba?
A ba wani abu, to tsiran me za a yi? Ka kaddara ita siyasa fa kamar bashi ce, saboda in dai ka ɗau bashi da niyyar za ka biya, to in Allah ya taimake ka in ka zo za ka biya. Idan ko ka ɗauka da niyyar ba za ka biya ba, to shi ne za ka manta da mutum, saboda bashin shine duk wani wanda kai wahala, in lokaci ya yi ya san inda kake, amma idan lokacin daɗin ya zo kuma ba za a neme ka ba.
Kamar na fahimta kamar ku an kun tura mota ta bule ku da hatsi.
Ya wuce wai, saboda yanzu haka kaga irin wannan dan tallafin ma da ake ɗan rarraba, to Dangoliyan masu ba ta su ake ba. Dan yanzu haka makarantar bokon mu, idan ka je inda mutane za su dan fake ma su dan samu wanda ruwa kore su dawo, ita ma ba za ta shigo ba.
Kuna da sanata ba, kuna da majalisar tarayya?
To duk ba sai mana amfani, saboda kaga yanzu haka kasuwar mu ta nan Dangolin mun yi bi rumfar kwano ko guda ɗaya a yi mana ma an kasa.
Nafi'u Salisu daga jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kiyawa kenan. Har yanzu dai muna kan wannan gwadabe na zaɓen ƙananan hukumomi, inda kamar yadda mai sauraro ke sane, jam'iyyar NNPP na daga cikin jam'iyyun hamayyar da suka ce za su shiga wancan zaɓe. Har ma kamar yadda kuka ji a shirye-shiryenmu na baya, jam'iyyar ta gudanar da zaɓen fitar da gwani a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, amma kuma daga baya aka samu waɗansu gyare-gyare. Kamar yadda wadda yake riƙe da kambun yin waccan takara ta shugabancin karamar hukumar Birnin Kudu ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, Sale Adamu Aliyu, ke bayyana wa duniya waɗansu dalilai.
Godiya ta ne ga dukkanin yan uwa da suka bada gudunmawa aka samu daidaito a wannan gurin, musamman shi mai girma Injiniya Abdullahi Surko da yanda ya tsaya tsayin daka ya ga cewar an samu daidaito da fahimta. Sannan kuma ina ƙara mika godiya ta ga shi dan uwa yaya gare ni Kabiru Sufi da irin shi ma jajircewa da yi domin ganin an samu daidaito a wannan tafiya tamu. Sannan kuma muna mika wa mutanen mu gaba ɗaya alhinin mu kan cewar insha Allah za mu fito mai tukuru domin samu ko ceto su daga cikin yanayin da ake ciki.
Kamar kun shirya ɗinkewa ka nemi gudunmuwar su a matsayinka na halastancin ɗan takarar na kujera?
To alhamdulillah, shi Malam Kabiru Sufi, shi yasa na dan gyara sunan ma na sa shi malam, malami na ne tun ba yanzu ba, dama ya saba bani gudunmawa. Sannan kuma yanzu ma haka ina kira gare shi din ya zo a zauna tare a yi tafiyan nan tare domin ganin an fitar da al'umma daga cikin kaka na kai da take ciki.
Wani zai so ya ji irin manufofi ko kaɗan daga cikin manufofinka a matsayinka na matashi a ƙarshen ita wannan jam'iyya ta NNPP, musamman in Allah kai ga nasara.
Kowane loko da sako na ƙaramar hukumar Birnin Kudu sun samu titina, ba titina irin wanda ake zuba gravels ba a wuce a, ina son a samu titina tad yadda mutanen ƙauyuka za su samu dama ko access da kasuwanni. Sannan kuma muna son a ce kowane sako ka je ka akwai asibiti, kuma akwai ma'aikatan lafiya, kuma akwai maganinka a cikinsa.
Kuda shi ma shugaban rikon jam'iyyar na karamar hukumar Birnin Kudu, Injiniya Abdullahi Sule Surko, ya yi ƙarin haske kan umarnin gyaran kurakuran da ya ce sun aikata lokacin zaɓen fitar da gwani, kamar yadda uwar jam'iyya ta jiha ta ba su umarni.
Bayan duba da uwar jam'iyya ta jiha ta yi kan zaɓen fidda gwani da muka yi, kuma ta ba da umarni bisa wani kurakurai da aka yi a dawo a gyara su, cikin ikon Allah yau muka sake zama muka gyara wannan kurakurai, kuma Allah ya tabbatar mana da tsayayye ɗan takara a jam'iyyarmu wanda za mu zo mu sa shi a gaba domin lashe kujerar karamar hukuma. Abin da aka cimma zuwa yanzu shine Sala Adamu Aliyu shine halattaccen ɗan takararmu na jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Birnin Kudu, duba da umarnin uwar jam'iyya da ta dawo. Kuma kamar yadda ka sani, constitutional right ne, uwar jam'iyya ita ce take da haya da sai akan duk abin da ya shafi jam'iyya. Saboda haka ta ba mu umarni muka dawo muka yi gyara, kuma alhamdulillahi ta karɓi gyaran mu kuma muka ci gaba da tafiya. Na haka babu wani abu sabo dama a
Injiniya Abdullahi Sule Surko, shugaban rikon jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Birnin Kudu kenan. Yanzu kuwa mu leƙa layin godiya kan taimako da shugabancin ƙungiyar dillalan filaye da gidaje na jihar Jigawa Faldam ya yi wa al'ummar mazaɓar Kaci domin yin aikin wutar lantarkin da ta samu matsala, kamar yadda guda daga cikin matasa da suka jagoranci neman taimakon ke magantuwa.
Yau mun zo gurin ciyaman na Faldan bisa ƙudurin za mu karɓi falafalai da wanda yawa alkawari ya je ta'aziyya garin Kaci, sai ya ga wannan falafalai an tankare su da itatuwa, aka rasa yadda za a samu wanda za a samu sallafa. Allah da ikonsa yana zuwa aka yi masa wannan bayani, sai ce a to insha Allah za a duba a gani, saboda ai shi gari ba kowa ba kowa moran gari zai ke yi. To alhamdulillah ga shi dai Suleiman Bakin Jeji ya saya mana wayannan falafalai, ya ba da kuɗi ₦50,000, ya ce a je a saya wayannan falafalai, a zo a sai wayannan falafalai, a zo a sa a garin Kaci. To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi, Allah biya masa dukkan bukatunsa na alkhairi, Allah shiga gabansa da bayansa, Allah saka da alkhairi.
Kuda shi ma shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Kacin ya ce ya ji daɗin wannan tallafi da Suleiman Ibrahim Bakin Jejin ya ba su.
Mu babban abun farin cikin a wurinmu, wannan bawan Allah bai yarda ya yi abun ba, ya dora shi a doro irin na jam'iyya kamar yadda jam'iyya ta buƙata, domin ya ce ba zai yi abin da ba jam'iyya ba. Kuma mu babban abun farin cikinmu da kuma duk wata ƙungiya ko kwamati ko ɗan kasuwa, mun ji mun gani mun yarda, ko ya so ko ya ki, daga kan zaɓaɓɓe a ƙasa zuwa sama, to ɗa ne fa na jam'iyya, kuma jam'iyya a ƙarƙashin jam'iyya yake. Wannan ofis mai albarka, muna fata yadda ya yarda da shugabanci na jam'iyya, al'umma suka yarda da shugabancinsa, ya yarda kuma shi bawa ne na al'umma, kuma ya yarda aiki zai yi tsakaninsa da Allah, Allah ne mai biyansa, to Ubangiji Allah biya masa, Allah saka masa da alheri, Allah daɗa faɗaɗa wannan ofis. Mu kuma jam'iyya muna maraba da irin waɗannan bayan Allah ta ko ina jam'iyya za ta iya ba su haɗin kai da goyon baya, mutukar mutum ya bi doron jam'iyya. A ni a matsayina na shugaban mazaɓa, ina tare da EXCO na local government, wadda da shi muka zo muka karɓi kuɗin nan a hannu da hannu, za mu danka shi hannun shugabannin aikin nan na.
Lawan Hassan dai shine jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar wato PRO a madadin shugabanta Suleiman Ibrahim Bakin Jeji. Ya yi wa duniya ƙarin hasken cewa wannan tallafi ba shine faru a gurin shugaban ƙungiyar Faldam ɗin ba.
A madadin shugabana Suleiman Ibrahim, shugaban ƙungiyar jihar Jigawa, ya turo na wakilce shi wurin dan wani kwarkwaren biki da tallafin da yau al'ummar garin Kaci. Dama shi mutum ne wanda yake wannan ba sabon abu ne a gare shi, da rahin lafiya da maganar gyaran gwata ne, wutar lantarki da waɗansu ke sake sai in ya taso haka na jama'a kan ka shiga ya taimaka musu. Wanda ba da muhalli ma ya taimaka musu ya basu. Saboda haka muna addu'a, Allah Allah muna roƙonka don girman tsarkin mulkin ka, Allah ka ƙara taimaka Suleiman Ibrahim. Domin idan ka ba Suleiman Ibrahim, ya Allah mai girma, to ka ba jama'a gaba ɗaya. Allah ya masa albarka, Allah saka da alheri.
Lawan Hassan PRO ƙungiyar dillalan filaye da gidaje na jihar Jigawa Faldam kenan. To tunda magana ake ta bayar da tallafi kan wani yanayi na daban, bari mazarce zuwa gurin ziyarar jajen ambaliyar ruwa da sanatan Jigawa ta Tsakiya Sanata Mustapha Kabib Zanna ya kai garin Kiyawa domin ba da tallafinsa daidai gwargwado. A yayin ziyarar da tawagar sanatan ta kai ƙarƙashin jagorancin babban hadimin sa Siraja Muhammad Okocha, ya ce sanatan ya kaɗi matuƙa da jin labarin abin da ya faru.
Mun zo ne mu jajanta bisa ibtila'i na ruwan sama da Allah ya kawo a wannan gari da ma wannan yanki mai albarka. A madadinsa ya ce a miƙa sako na jaje, yana kuma addu'a da alhini kan Allah taƙaita, Allah mai da alkhairi akan abin da aka rasa. A bisa al'ada, kamar yadda mai magana ya gabatar, mun zo ne gida na uban ƙasa, shi yasa muka zo wannan fada a madadin wannan karamar hukuma da ma wannan yanki mu miƙa sako na wannan jaje kafin mu shiga wasu sako na gani da ido kamar yadda ya wakilta. Yanayi na majalisa akan dubawa a abu kallo a game ya kamata a kai kuduri a matsayin ɗaukar mataki zuwa gaba. Bawa ba zai iya dawo da bawa abin da ya rasa ba sai dai Ubangiji, amma kana iya sassautawa ka kuma tallafa a matsayin kulawa. Ya ba da kuɗi a danka musu saɗin sai abinci naira miliyan 1. Kamar yadda yake, wannan kuɗi ne da waɗannan mutanen suka shafa, ba kuɗi ne a madadin ƙaramar kuma gaba ɗaya. Allah mai da alkhairi.
Malam Mustapha Ahmad dai shine daga cin Kiyawa Arewa da lamarin ya fi kamari a garin Kiyawa. Mun jiyo yana godiya kan wannan kulawa da sanatan ya bayar, musamman ma dai wannan tallafi.
Wakilan mai girma sanata na wannan yanki namu a jihar Jigawa. Saboda haka muna godiya. Allah Ubangiji saka da alkhairi. Amin. Ruwa da ya zo bana ya yi mutane ta'adi da yawa a Kiyawa. Kiyawa cikin gari dama daga tai guda biyu ne. To wallahi a yanzu ba za mu iya tantance muku mu ce nan ɓangare gida kaza ne, nan ɓangare gida kaza ba ne. Saboda mutanen da suka fito ruwa ya ci musu da gidansu. Akwai wanda suke kwana a cikin primary school. Akwai wanda suke kwana a masallatai. Akwai wanda suke kwana a gidajen yan uwansu.
Saboda haka yasa abin yayi yawa. Allah Ubangiji ya yi mana, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya ba sa'a. Kuma wannan kuɗi da aka ba da ya bayar na miliyan 1, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda kuka ga an kawo naka tsaye, to mai girma hakimi kowa ya riga ya sani, babu zancen a ce an samu matsala, a ce an tare wasu haƙƙinsa.
Digacin Kiyawa Arewa Mustapha Ahmad kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sai ni da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu da cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.